Mu ta yau tana bayani ne akan wannan wata mai alfarma, watan Muharram, wanda shine wata na farko daga cikin watanni na Hijiriya. Tabbas watan Muharram yana ɗaya daga cikin watanni wanda suke masu alfarma cikin watanni guda 12 da muke da su a musulunci. Watanni masu alfarma a wannan watan, a watanni na musulunci, akwai watan Muharram da kuma watan Rajab da watan Zulqa'ada da Zulhijja, wanda guda uku a jere suke, ɗaya kuma yana nan daban a gefe guda, wanda shine watan Rajab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa talatun mutawaliyatun wa wahidun fard. To su guda ukun a jere suke, Zulqa'ada da Zulhijja da kuma Muharram, sai kuma watan Rajab, wanda watanni ne Allah subhanahu wataala ya sanya su suka zamto watanni ne masu alfarma a musulunci. An haramta yaƙi a cikinsa, kenan sabon Allah a cikin wannan watannin yana daga cikin mafi girma na laifi da bawa zai saba ma Allah subhanahu wataala. Daga cikin dalilai da suke nuni akan alfarma na wannan wata shine idan muka duba duka watanni na musulunci, babu watan da aka danganta shi zuwa ga Allah sai wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da cewa shaharullahi. Haka a cikin hadisi yake cewa babu azumin da ya fi falala kaman azumin watan Muharram, wanda yake shaharullahi na al-Muharram. To saboda haka wannan wata wata ne wanda yake yana da falala sosai. Daga cikin dalilai da suke nuni akan falalansa, danganta shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda shi ne kuma wata da musulmai suke buɗe wato shekararsu na farko, a shekara, sabon shekara na hijiriya. Tabbas a ce yau an shiga sabon shekara, wannan wani tunatarwa ne ga bayi game da shekarunsu cewa yana ƙarewa. Za a ga yau an ce yau amul hijiri, an shiga sabon shekara na hijiriya. To ka sani cewa fa cikin shekaru da Allah subhanahu wataala ya rubuta za ka yi a nan gidan duniya, to fa wasu sun riga sun shuɗe. Kenan ka shiga cikin wani sabon wata shekara, baka sani ba da Allah za ka fita a cikinta ko kuma ba za a fita da kai ba. To wannan yana daga cikin abin da yake ƙara tunatar da mu, wanda ya fi kamata mutum ya zamto yana hisabi wa kansa a kai. Kar ka zamto daga cikin waɗanda suke aka ruɗe su da yin birthday. Yau a ce ya cika shekaru kaza, zai yi murnan cika shekaru kaza. Wannan shekarun da suke ta ƙarewa, kana ƙara kusantar mutuwanka ne. Idan mutum bawa yana ƙara kusantar mutuwa kuma, abin da ya kamata shine ya gyara alaƙansa da mahaliccinsa. Tabbas daga cikin falala na wannan wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an tambaye shi akan azumin da ya fi kowanne falala bayan azumin watan Ramadan, sai yake cewa shine azumin watan Muharram, wanda a cikin kuma wannan watan babu ranan da yake da falala kamar ranan Ashura, saboda rana ne wanda Allah subhanahu wataala ya halakar da Fir'auna da rundunansa, ya tsiratar da Annabi Musa alaihi salam da Banu Isra'il daga sharrin Fir'auna da makircinsa. Annabi Musa alaihi salam, saboda godiya ma Allah akan ni'iman da Allah ya yi masa da shi da mutanen Banu Isra'il, sai ya azumi a wannan ranan, ranan 10 ga watan Muharram. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira ya koma garin Madina, sai ya tarar da Yahudawa suna azumtan wannan ranan, sai suke cewa ai a ranan ne aka tsiratar da Annabi Musa alaihi salam da kuma Banu Isra'il. Annabi Musa ya azumi domin godiya ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ce mu muka fi cancanta da wannan azumi, saboda mu ne muke da alaƙa da Annabi Musa alaihi salam, mu ne wanda shari'ar mu take daidai da tashi, tunda duka shari'ar tauhidi ne ga baki ɗaya. To amma su Yahudawa sun canja dukkan abin da Allah subhanahu wataala, mafiya yawan abin da aka kiraye su zuwa gare shi, sun canja waɗannan shari'o'in. To saboda haka Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi a wannan, yake ya azumci Ashura, kuma ya umarci sahabbansa da cewa su azumci ranar 10 ga watan Muharram. A lokacin sai ya zama wajibi cewa mutum ya azumci watan ranar 10 ga watan Muharram, wato azumin Ashura. Yayin da aka wajabta Ramadan Shekara ta biyu ta hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce duk wanda ya so ya azumce shi, duk wanda ya so kuma yana iya bari. Kenan babu laifi a kanka idan baka yi ba, amma kuma ka bar lada mai ɗimbin yawa, saboda daga cikin abin da bawa zai samu idan har ya azumci wannan ranan shine za a kankare masa zunubai da ya aikata na shekaran da ya wuce. Kenan an rage maka lodi, abin da kai na wanda suke kurakurai, Allah subhanahu wataala ya kankare maka wannan zunuban. Wanda gabanin shi a watan Zulhijja ka azumci ranan Arafa, wanda shi kuma za a kankare maka zunubi na shekarar da ya wuce da shekarar da za ka gabace shi. Kenan ka samu daraja biyu a nan. Bayan nan kuma ga watan Muharram. Kenan mutum ya bari ire-iren irin waɗannan ibadun su kubce masa bai yi ba, tabbas ba ƙaramin asara ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwaɗaitar da sahabbansa wajen azumtan ranar Ashura. A shekaran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, a shekara ta 11 ta hijira, wanda ya shiga a farkon shekaran ya rasu, yake cewa idan har Allah subhanahu wataala ya kaddari rayuwarsa ta zagayo ta kewayo watan Muharram din, ya ce zai azumci ranar 9 da ranar 10 ga watan Muharram. Ba don kuma saboda saba ma Yahudawa, saboda ya kasance daga cikin shiryansa yana duk abubuwan da yake yi, idan ya ga Yahudawa suna yi, to yana ƙoƙari ya ga ya saba musu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala bai kaddari ya rayu zuwa wata shekara ba, ya rasu. Sahabbansa sai suka yi aiki da wannan hadisin, suka azumci ranan 9 da kuma ranan 10. Malamai suke cewa idan har mutum ya zamto bai samu daman azumtar ranan 9 da ranan 10 ba, yana iya azumtar ranan 10 da ranan 11. Ba don kuma saboda manufar yin azumi na ranan taran ba shine ranan Ashuran ba, ranan 10 ne. Manufar yin azumi ranan 9 ga wata ɗin saboda saba mai Yahudawa ne. To suka ce babu laifi mutum ya azumci ranan 10 da kuma ranan 11. Tare da wannan kuma, idan muka duba ita watan kanta, wata ce wacce take Allah subhanahu wataala ya sanya ta mai falala sosai tsakankanin watanni, kuma azumi a cikin wannan watan ba a keɓance maka kawai iya ranar Ashura ba. Sauran ranakun ma suna da falala, amma sai dai ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci watan gabaki ɗaya ba. Wannan kuma ba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yana azumtan wasu kwanaki a cikin wannan watan. Misali kamar azumin ranaku uku cikin kowane wata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi. Wa ire-iren irin waɗannan ana kwaɗaitar da mutum a ire-iren irin waɗannan watanni, kar ka bari a ce su wuce ka tafi ba su tafi ba tare da ka bauta ma Allah subhanahu wataala, ta kasance daga cikin waɗanda Allah zai yanta su daga shiga wuta ba. Bayan nan, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa ire-iren irin waɗannan damammaki da muke samu, tabbas baka da yaƙinin cewa zai ƙara dawowa ya kewayo kanka. Dama ce Allah ya baka. Wasu sun yi burin a ce sun riski wannan lokacin, amma ba su riski wannan lokacin ba, Allah ya ɗauki rayuwarsu. Kai da Allah ya barka a raye ka riski wannan lokaci, to dama ce ba Allah ya baka. Kuma mu sani cewa kamar yadda muka sani, aikin da'a ma Allah, idan ka yi aikin da'a guda, Allah subhanahu wataala cikin falalansa da ya ma bayansa ninka musu yake yi, zai ninka maka wannan aikin da kai na alkhairi guda ɗayan. To in kuma ya kasance a ire-iren irin waɗannan watannin ne, to ana samun ninkin baninkiya na waɗannan ayyuka da kai na alkhairi. To saboda haka wannan dama ka samu. Bayan haka, ɗan adam cikin falala da Allah ya yi masa da kuma adalci na Ubangiji ga bayansa, idan bawa ya aikata saɓo, yana rubuta masa me? Laifi da ya yi guda ɗayan ne za a rubuta masa, ba za a ninninka masa aikata saɓo ba. Laifi da ya yi guda ɗaya shine Allah zai rubuta masa. To idan muka lura da wannan kuwa, Allah subhanahu wataala cikin falala da ya mana yana ninka mana ladaddaki, zunubai kuma in kai guda ɗaya za a rubuta maka ɗaya. To ta yaya bawa, wani irin asara ne zai sa bawa ya bari zunubai da zai ringa aikatawa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, A rubuta su zo su rinjayi aikin alkhairinsa wanda ɗaya in yi za a ninka masa. Kenan wannan ya nuna cewa bawa tabbas rayuwansa ya sanya cikin asara, ya yi wasa da damarsa. Saboda yau a kaddara karatun Alkur'ani, idan ka ɗauko shafi ɗaya na Alkur'ani ka karanta, lada nawa kake da shi? Baka san adadin ba. To a ce yau ranar tashin alkiyama a zo a sanya ayyukanka a ma'auni a auna su, sai a ce laifuffukanka sun rinjaye kyawawan ayyukanka, wanda laifuffukan na ɗaɗɗe ɗaɗɗe ake rubutawa, su kuma aikin alkhairin ninninka su ake yi, amma kuma a zo a ce wai ɗaɗɗe ɗaɗɗe ya rinjayi goma goma. Wannan tabbas ya nuna cewa bawa ya yi wasa da daman da Allah subhanahu wataala ya bashi. Shi yasa ɗan adam bayi da wani uzuri ranar tashin alkiyama da zai ba mu Allah subhanahu wataala. Allah ya baka dama, iya dama da za ka yi amfani da shi domin ka kuɓutar da kanka daga shiga wuta. Allah ya taimake mu. Bayan nan muna amfani da wannan dama, fitintunu da suka addabe mu a wannan ƙasa, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya magance mana su. Allah ya shiga cikin lamuranmu, duk abin da ya gagare mu, ya fi ƙarfinmu, Allah ya yaye mana shi, Allah ya kawo mana ɗauki. Tabbas al'ummar musulmi suna cikin fitina, fitina cikin addini, fitina cikin rayuka, fitina cikin dukiya, duka mun afka cikinsa. Babu abin da kuwa zai fitar da mu daga cikin waɗannan abubuwan sai dai mu koma ga Allah. Kowa ya koma ga Allah, ya gyara abin da ya yi mummuna, ya yi kyakkyawa, ya bi kan mummunan da kyakkyawa. Allah subhanahu wataala sai ya shafe masa wannan mummunan. Allah ya taimake mu. Wayanda suka mutu kuma a ire-iren irin waɗannan hanyoyi, ta hanyar zalunci aka zalunce su, aka kashe su, muna roƙon Allah ya karɓe su a cikin shahidai. Ala wa sallu wa sallimu ala nabiyyina wa habibina salawatullahi wa salamuhu alaihi, حيث يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك الصالحين. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم. نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، نستقبل شهرا عظيما وموسما مباركا من مواسم الطاعات، ألا وهو شهر الله المحرم. لقد سماه النبي صلى الله عليه وسلم شهر الله، وإضافة الشهر إلى الله تدل على شرفه وفضله وعظيم مكانته, وهو الشهر الذي تفتتح به الأمة الإسلامية سنتها الهجرية. عباد الله, إن لشهر الله المحرم فضائل وخصائص عظيمة, منها أنه من الأشهر الحرم التي عظمها الله تعالى ونهى عن الظلم فيها تشريفا لها, فقال سبحانه: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. والظلم في الأشهر الحرم أعظم إثما وخطيئة. ومنها أن أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة، وأي الصيام أفضل بعد رمضان؟ فقال: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. ومنها أن في هذا الشهر المبارك يوم عاشوراء، وهو يوم عظيم نجى الله فيه موسى وقومه وأغرق فرعون وجنده. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام عاشوراء فقال: يكفر السنة الماضية. أيها المؤمنون, إن بداية العام الهجري الجديد تذكير بمرور الأيام وانقضاء الأعمار, وهي فرصة عظيمة للمحاسبة والتوبة الصادقة والعزم على الطاعات والإكثار من الصيام والصدقة وذكر الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه, والشكر له على توفيقه وامتنانه, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, أيها المسلمون, اتقوا الله حق التقوى, واعلموا أن من تعظيم شعائر الله استقبال هذا الشهر بالتوبة النصوح والحرص على صيام أيامه, لا سيما يوم عاشوراء الذي يوافق اليوم العاشر منه, اغتناما لثوابه العظيم. اللهم بارك لنا في عامنا الجديد, واجعله عام عز ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين. Da farko, yan uwa musulmi.